Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don wa mai masu kallo da saurari, barkamu da wannan lokaci. A san da zuwa mu tashar mu ta Yobe Addawa. Muna mai sanar da ku za mu dinga ɗora karatun Umdatul Ahkam na Malam Lawan Triumph. Allah ya samu dace, mun gode.
Ai ga kyakkyawan misali, ɗan ƙwallo da yake ƙwallo a cikin filin ƙwallo baya ganin kuskurensa, amma ɗan kallo fa shi yake ganowa. Lokacin da kake cikin abu baka ganin matsalarsa, baka ganin baka yi daidai ba, musamman shugabanni da kowa zai shigo sai dai ce maka kowa ya bi, ranka ya daɗe, ka yi daidai, kaza kaza. To ai in dai za a yi gaskiya, ɗan adam dai da muke cewa tara bai cika goma ba, to dole ne akwai inda bai yi daidai ba, shi kansa ya sani. Da haka tafarki na magabata, kaga dai irin su Abdul Gani ibn Abdul Wahid, a maganar salafus salih, a maganar salafiya, umda ne, ginshiƙai ne, shika-shikai ne, amma kaga yadda ake sifanta shi. Amma sai wani yau ya zo ya ce Malam Jafar kaza, Malam Albani kaza. To ka karanta duk tarihin magabata ka ji. Sa'id ibn Jubair, Hajjaji ne ya kashe shi. Me yasa ya kashe shi? Abdullahi dan Zubair, Hajjaji ne ya kashe shi. Me yasa ya kashe shi? Nasiha, sunna ce ta magabata. Kuma ba wanda ya taba ce musu sun yi tawaye, sun yi khuruji, yan ta'adda ne. Ko da wasa ka faɗi wannan, ka san ina zaka tafi. Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, sibdu Rasulillah, Sayyidina Husaini, kashe shi aka yi. Me ya fita yi? Nasiha. Akwai wanda ya taba cewa sun yi zanga-zanga? Akwai wanda ya taba cewa khuruji suka yi? To kaga wannan dabbanci ne da tunani na gidadanci, na ƙauyanci. Magabata suna yi wa shugabanni nasiha. In sun samu keɓancewa da su, ba sa fitowa su faɗa a fili, sai su gaya musu daga su sai su. Amma in ba su buɗe musu ƙofar shiga su gaya musu gaskiya ba, to suna gaya musu ita daga kan mumbari. Abu Sa'id al-Khudri da Marwana ɗan Hakam a filin Idi, Marwana ya saba wa Annabi, ya sanya hudubar Idi ta zama kafin ai sallah. An zo za a yi sallar Idi, Marwana ya sa a kafa masa mumbari, yana gwamna, ya hau zai huɗuba. Abu Sa'id ya jawo rigarsa ya ce, ya za ka yi mana haka? A zamanin Annabi ba haka ake ba, sai an yi sallah ake huɗuba. To lokacin rigimar siyasa ta fara rincaɓewa tsakanin jama'ar Sayyidina Ali da jama'ar Sayyidina Muawiya. Da haka da yawan sahabbai za su zo sallah, amma ana idan da sallah za su kaɗe da duma su tashi, ba sa jin huɗuba, saboda daman jin huɗubar Idi ba dole ba ne. Kuma tun da huɗubar Idin ta koma zage-zagen juna, to sai da yawan su suka ce mu ba ruwanmu da wannan fitina ce ta zamani, Allah ba ma cikinta. To sai jama'ar Marwana suka koma, tunda mutane ba sa sauraron su kafin su yi huɗuba, to bari su yi musu huɗubar ko suna so ko ba sa so kafin su yi sallah, ai dai za su jira sallah. To shine Abu Sa'id al-Khudri gwamna ne fa shi ko Abu Sa'id ko mai unguwa ba mai unguwa ba ne, amma dai malami ne, sahabi ne, yana cikin sahabban da suka haddace hadisai sama da dubu dubu. Sab'atun min as-subi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair mudar. Abu Huraira ana Abu Sa'id, Annabi fa yanzu ya wuce. Sai Abu Sa'id ya ce masa, to kuma wallahi wanda na sanin yafi wanda kake yi alheri. Wannan ba ja'in ja ba ne da shugaba dan a nuna masa gaskiya a fili a bainar jama'a, na a cikin Sahih Bukhari. Da haka duk wanda zai zo maka da tunanin cewa zahirina la da haka da haka har alkiyama ta tashi. Da haka wannan bawan Allah yana daga cikin shaidar da aka yi masa, har ma ake cewa sadama salatin, yayi taho mu gama da sarakuna, wal quda, da alƙalai da yawa yayi fada da su, wal mubtadi'in, da yan bid'a da yawa ya gwabza da su. Waliza, saboda haka ne hasala lahu aziyya, an cutar da shi cutarwa mai yawa, an cutar da shi cutarwa mai yawa. Allah ya ji kan malaman mu zarata guda biyun nan, Malam Albani da Malam Jafar. An sai wanda ya zauna tare da su ya san kalubalen da suka fuskanta na rayuwa. Wallahi ba su ji daɗin rayuwa ba, a cikin kalubalenta da bala'inta suka rayu har suka mutu. Allah ya ba su rufin asiri, amma ba su samu sukunin da za su zauna su ji daɗin rayuwa ba. Kuma ƙarshen su ya nuna maka haka, irin yunƙurin a ga bayan su ba ɗaya ba ba biyu ba. Malam Jafar kan akai ga ranar da za a kashe shi, an yi ta attacking ɗinsa da bindiga. Akwai ranar da ya je karatun Ungwagwarot, karatun Riyadus Salihin na nasa, sai da aka canja masa mota. Waɗanda za su kashe shi tun lokacin suke bin sa a hanya a bishi, wannan ya fi a irga, wani ya faɗa wani ba zai faɗa ba, har Allah ya kawo rayuwarsa ta ƙare.
A yau waɗanda suka kashe su sun ci riba? Wallahi asara suka yi. Shi kan da za a gaya muku ribar da ya samu, ya laita qaumi ya alamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Da haka ya gamu da kalubalen rayuwa mai yawa, an cutar da shi cutarwa mai yawa, wa adawatun min al-mubtadi'ina, yan bid'a sun cutar da shi ba karamar cutarwa ba shi wannan Abdul Gani. To dama haka tafarkin yake. Wadallina, da sauran batattun mutane wanda ba sa son gaskiya. Wa hadha da'abul muslihina, wannan daman ita ce ɗabi'ar yan cewa a gyara a gyara. Ba mutumin da zai ce a gyara kuma a bashi ya zauna lafiya, wallahi ba zai zauna lafiya ba. Wa wasafahu bil ƙarami, Ibnu Qudama har ila yau ya ci gaba da sifanta Abdul Gani bil ƙarami, mutum ne mai karamci, kyauta, wal ihsan, da kyauta mutane, ma'ana mai halin girma sannan kuma mai yawan kyauta. In aka ce karam, halin girma, halin girma sadaukarwa, zaka iya haƙura da buƙatar ka don buƙatar wani, an gane ko? Kuma za a cutar da kai ba tare da sai ka tanka ba, ba komai ake magana ba akai. Wanda yana daga cikin halin girma. To sannan kuma duk da hakan haibatuhu tamla'u sudur, mutum ne mai kwarjinin gaske. Galibin mutanen da suke tsayuwa akan tafarkin gyara zaka ga Allah ya sa musu kwarjini, Allah ya sa musu kwarjini saboda suna da ɗabi'a karamci, ba sa wulaƙanta babba. Duk mutumin da zai ɗauki ɗabi'ar to kuma wannan ɗabi'a ta girmama manya, zaka ga manya suna so su yi mu'amala da kai ko da kana da ƙananan shekaru. Wanda ba ƙaramin ɗabi'a ba ce kuwa. Manya suna son ka ba dan shekaru. Gidan sarki ya gaida sarki. Shi wannan abokin nawa ɗalibinsa ne, sai yake gaya, yake tambaya sa, malam me yasa kake haka? Shi yake bani labari, sai ya ce malam ya ce da shi ai ba a wucewa ta garin sarki ba a gaishe shi ba, ba a wucewa ta garin sarki ba a gaishe shi ba. Wannan to shi kuma ya tabbatar da cewa malam Jafar baya sa baki a irin wannan maganganun. Sai je mai martaba sarkin Kazaure a lokacin, shi kuma an yi sa'a Saminu Turaki ɗan Kazaure ne, shine gwamna a jihar. Shi ma mai martaba sarki ya kira gwamna ya ce to ban taɓa neman alfarma a wajen ka ba, ni ma akwai wani mutum da na aje masa rana in roƙi ya nemi alfarma a wajena, bai taɓa ba, yau ya roƙi alfarma ta ɗan manyan gari, manyan gari. Kar ku ga mutanen da yake tarawa, wallahi ba su ne saƙon ba. 'Yan majalisa suke ba da labari a lokacin da yake karatun tafsiri a Gadon Kaya, idan 'yan majalisa da sanatoci suka zo hutu aka koma Abuja, fafutuka yake. Wani lokaci yake faɗa ya ce wallahi sai ya rasa wane ne abokin faɗa, masu kansu masu da'awar sun sa shi gaba. In ana gaya maka wanda to wannan ɗabi'a ce ta duk wanda ya ce zai yi tafiya ta daidai, daga gidanka ba sai ka samu abokin faɗa, ballantana daga waje. Allah ya ji kansu da rahama ya karɓa mu. Tahqiqi al-ulum ash-shar'iyya min al-hadith والتوحيد والفقه والمواعظ والأخلاق. Dukkan waɗannan littattafan nasa yayi su ne don tabbatar da ilimin muka na shari'ar musulunci, kama daga ilimin hadisi, ilimin tauhidi, ilimin fiqh da sauran dangogi na wa'azi da kuma gyara halayya. Wasiyar ba'di shakhsiyat kabira, da kuma ba da labari na waɗansu manya-manyan malamai shi ma da suka gabace shi. Wa kitabuhu alladhi ma'ana, littafin sa wannan wanda ke gaban mu, al-umda, ana kiransa da suna al-umda, ginshiki. Yadullu ala husni ikhtiyarihi, yana nuna maka irin yadda malamin yake da kyakkyawan iya zaɓi wajen rubutu da abin da za a yi rubutun akai. Wa jaudatu fahimihi, kuma zai nuna maka